Fuska biyu, kashi na 24. Ka tuna har ƙofar gidanmu ka zo ka ɗauke ni da sunan zan gwada takalmi? Ka kai ni asibiti suka cika min allura da nufin za a min gwajin HIV? Ni za a ma gwajin HIV? Ka cuce ni wallahi. Jikin ya Umar ya yi sanyi, ya durƙusa a kan gwiwoyinsa guda biyu ce, ba kya yafiya ne Asma'u? Ki zama daga cikin masu yafiya ga 'yan uwansu a yayin da aka ɓata musu. Na sani na cutar da ke, ni mijinki ne, amma kalle ni akan gwiwa ta biyu a ƙasa ki yafe min, ina son ki. Na sani in na tuna abubuwan da na miki ina jin haushin kaina. Na san laifukan da na miki ne ya hana ki sona, kuma na shaida kina da haƙuri. Na dube shi, tabbas ya bani tausayi, amma na dake na ce, zan yafe maka ya Umar, amma sai ran da ka sake ni. Na fita na bar shi a gurin. Tsakar dare ya Umar ya kasa rintsawa, yanda ya tsani ciwo haka ya tsani Asma'u ta furta kalmar saki. Kana ya tsani ya zauna da laifin wani kanshi domin bai san ranar mutuwar shi ba. Sakin Asma'u baya cikin tsarin shi, wayo kurum yake mata. Sai dai yanzu yana ganin dole ne ya sake ta ko don ta yafe mishi laifukan shi. Wata zuciyar ta ce, yaya za ka yi da son ta kenan? Ya miƙe yana zaga ɗakin, ya dubi Farida da ke ta faman sharar bacci. Ya sani yana son Farida so na yarda da ganin girma da kuma mutunci, amma son Asma'u daban ne, a hankali ya shige shi, kuma har yau yana shigar shi. Kaɗan ya rage ya gama zagaye dukkanin jikin shi. Ya zauna bakin gado tare da furzar da zazzafan huci, ya tambayi kanshi menene maganin zuciyata, sai ta bashi amsa da cewa Allah. Da sauri ya miƙe tare da ɗauro alwala, nan ya duƙufa neman mafita gun Allah. Diamond Hospital muka je da Momi, sun min awo tare da duba ni. Sun ce baby lafiyar talau, amma jini na ne ya ɗan hau. Wannan kuwa ba wata matsala ba ce mai zafi. Yawancin masu ciki kan samu haka, in suka haihu sai ya dawo daidai. Suka min allura da dabara kuma sun ce uku za a min kafin in haihu. In na haihu kuma a min biyu, dama biyar ce. Ya Umar ya saka ma ran shi haƙura da ni domin cikar burina. Don haka ya yanke shawarar bari na Kaduna in yi goyon ciki, bayan na haihu ya sawwaƙe min. Gidan su Momi na ci gaba da zama kafin cikin ya kai wata 9, kowa tausaya min yake yi. Satin ya Umar 4 sannan ya zo, ya ci faɗa gun Momi. Ya ce, ki yi haƙuri Momi, tana raina yarinyar nan, bana samun zama ne shi yasa. Hankalin shi ya tashi da ganin yadda na kumbura, ciki ya yi ƙato. Kowa cewa yake bai taɓa ganin ciki mai girma irin wannan ba. Su kam likitoci sun yi hoto sun ce lafiya ta lau, haka ma ciki na. Kuma watan cikin 8 bai isa haihuwa ba. Ya Umar kullum yana kan hanyar Kaduna da Abuja. Dakta ya ce in dinga zaga gari, hakan ya sa shi yake ta sani gaba mu fita zagaye. Duk inda muka wuce sai an min sannu. In ko ina zaune ne haka zai ta matsa min ƙafafu don su saki, yana gaya min kalamai masu sanyaya rai. Insha Allahu za ki haihu lafiya, kada ki damu kin ji. Duk addu'a muke yi miki cikin sallolinmu, ke ma kina yi? Me za ki ci? Haka zai ta lallaɓa ni, wani sa'in ma har tausayi yake bani. Cikin bacci na ji kamar an tsunkule ni, na farka da ƙyar na sauko kan gado. Bana son na yi motsi mai ƙarfi Momi ta tashi don ba ta samun bacci sosai. Bayan gida na ji ina ji, don haka na shiga toilet amma ya ƙi fitowa. Daga nan ba sai ciwo ya matsa min ba. Na fito na kafa kai jikin gado, Momi ta farka da sauri ta ce, yaya ne Asma'u? Na ce baya na mara ta, zan mutu Momi. Ta ce ki yi salati da addu'a, bari in yi waya da Usman ya zo ko Aliyu. A tare suka iso, ya Aliyu ya ɗauke mu ni da Momi, ya Usman kuma ya ja su Abba da Anti. Muna zuwa dakta ya duba ne ce haihuwa da saura. Yanzu ma na soma naƙuda domin ban buɗe ba. Jin haka ya sa na sadakar mutuwa zan yi, don ban taɓa jin irin wannan ciwon ba, don haka na sa ma raina tawa ta ƙare. Shi kam ya Umar tun dare jikin shi ya bashi Kaduna babu lafiya, saboda mafarkai barkatai da ya yi a daren. Tun asubahi yake kiran wayata amma shiru, babu wanda ya ɗauka. Hankalin shi ya ƙara tashi sosai, ya san da tana kusa za ta ɗauki wayar ko da masifa za ta mishi. Hakan ya sa ya kasa natsuwa. Da ƙyar ya ƙaraso gidan, zuciyar shi na mishi saƙe-saƙe. A zaton shi ne ce ya ce Asmi. Jamila ta ce ba ita ba ce, ya ce tana ina? Ta ce am tana bayi, don an ce kada su gaya mishi. Ya ɗan ji sanyi har ya shirya fita, kafin ya kai ofis ɗin ya kuma ƙara kira. Jamila ta ɗauka ta ce ba ta kusa. Cikin tsawa ya ce ina ta je? Nan ta daburce ta rasa me za ta ce, can ta ce bari na nemo ta, ta kashe wayar. Ya dubi direba ya ce yi fakin a gefe. Nan ya nemi wayar Momi a kashe, ya nemi ta Abba tana ringin ba a ɗauka ba. Ya kira antin shi a kashe, duk lokacin su kam wayoyinsu na gida.
Nan fa hankalin shi ya ƙara tashi, zuciyar shi na gaya mishi Asma'un shi ta rasu. Nan take ce da direba su koma hanyar Kaduna. Sun iso 11 gidan babu kowa sai Nafisa. Ya ce ina momi? Ta ce tana asibiti Diamond. Ya ce shi ne don iskanci kika ce min Asma'u tana bayi? Yana maganan ne yana fita, don haka bai ji amsan da take bashi ba. Sanda ya iso asibitin na jiga ta ba kowa gona sai likitoci. Ya Umar ko gaisuwa bai yi da su momi ba, ya ce musu ina nake. Suka nuna mishi ɗakin haihuwa sai ya shige. Dakta ta ce yallaɓai ka yi haƙuri ka jira mu waje. Ya ce madam ni ma ki yi haƙuri na gama ta. Ya nufo ni ya rungume ni yana min sannu. Tamkar shi naƙudar take jira ta tashi gadan-gadan, amma haihuwa shiru. Likitoci sun ce ƙarfe 1 na rana zan haihu, amma har 2 shiru. Ya Umar hankalin shi ya kai ƙarshen tashi, ya ce su min aiki su cire min in huta. Suka ce idan ƙarfe 4 ta yi ban haihu ba za su min aiki, don haka ya fita yin sallah. Tunda sauran ƙarfina har na kai bana iya koda nishi. 5 daidai an man shirin aiki, ‘yan uwa sai addu'a suke min, wasu kuma na kuka a ɓoye don ma kada momi ta ji. A ɗakin tiyata wani sabon ciwo ya tashi, wani uban nishi ne sai ga yaro ya fito fit. Jim kaɗan sai ga sabon ciwo, nan suka gane ‘yan biyu ne. Jim kaɗan sai ga sabon ciwo, nan suka gane ‘yan biyu ne, suka taimaka min aka fito da shi. Nan suka fito da ita don gyara. Dangi sun yi matuƙar farin ciki da na sauka lafiya. An shirya yara ana ta murnar ganin su, shi kam ya Umar ni yake son gani. Dakta ta ce kada ka damu, ana kimtsa ta neman mata allura. Sannan suka kai ni ɗakin hutu, bacci nake ban san hidimar da ake ba. Sanda na farka 9 ta yi, momi ce da ya Umar. Ya taso da sauri, sannan Asimi kin tashi? Kallon shi nake kurum, a raina na ce ba dole ka min sannu ba tunda ka haɗa ni da aiki. Sai kuma na ji daɗi da na tuna da yau ko gobe za mu rabu da shi. Ya ce momi a haɗa mata ti, bari na wanke mata baki. Ya tada na zaune na wanke bakina cikin wani kwanon silba, sannan na ɗan sha ti kaɗan. Momi ta ce ‘yata baki ga abin da kika haifa ba? Shiru na mata a raina ko ina faɗin ina ruwana da abin da na haifa. Ya Umar ya je gadonsu ya ɗauko ɗaya ya ce kin ga arzikin da Allah ya bamu Asmi. Na kwanta na ƙi kallon su, da momi ta matsa min sai na ce ni ina ruwana da su. Shiru ya yana kallo na, momi ta ce wannan karan za mu yi rigima da ke Asma'u. Likita ta ce a basu nono su sha, aiko na ce ni ba wani nono da zan basu. Anti Fatima ta ce ya Umar babu wani rarrashi, ka buɗe mata wuta, ba a bada nono aka bata. Suka fita, ya zo gaban gadona ya zauna, zuciyar shi tana harbawa, yanzu bai ma san inda zai suma ba. Can ya tashi ya je ya ɗauko macen ya zauna kusa da ni ya ce Asma'u ki yi haƙuri. Na sani duk komai laifina ne, kada ki yi wa yaranki horo da laifin babansu. Ki ba su nonon nan domin Allah ba don ni ba. Na dube shi na ce ka san ba haka muka yi da kai ba, don haka ba zan ba su nono na ba, yanzu ina takardata? Ya yi ajiyar zuciya ya ɗan yi shiru sannan ya ce kin san zan baki tunda na ce zan baki, amma yanzu kin san za su yi ta jin haushinki, ‘yan uwanmu za su tsane ki. Na soma hawaye, wannan karan na shirya na yarda na fuskanci kowace irin matsala ce. Na ce kai dai ka sallame ni. Ya miƙe yana jijjiga yarinyar saboda kukan da take yi. Ya sa mata yatsan shi a baki yana ɗan jijjiga ta, ta soma bacci. Manna ta yi a ƙirjin shi sannan ya zauna, bai san me zai ce mata ba. Ya je ya kwantar da ita sannan ya fita gurin dakta, ya je ya bashi bayani kan babies suna jin yunwa. Mamansu tana fushi ta hana su nono. Dariya likita ya sannan ya rubuta kalar madarar da ta dace da su. Ya ce ko da tana ba su nono ba lallai ne ya ishe su ba. Dama sai an haɗa da madara. Ya Umar ya je ya siyo madara, nan da nan aka dama musu suka soma sha. Shi kuma ya koma Abuja saboda bai sanar ba. Gashi suna cikin wani bincike ne, washe gari ya yi Legas. Ni kam har sannan na ƙi bada nono na. Kwanan mu 3 aka sallame ni muka yi gidan su momi. Dama su Abba ba su sani ba, haka nan momi ta hana a faɗa ma mama. Ran kwana 4 ya iso da kaya niki-niki mota guda tamkar masu kayan tashi, duk na yara ne. Su Rahama suka fita da su Hadiza, kowa yana jin ba daɗi yanda yake gani na rai cunkus bana cin abinci. Sa'an ta ina Uma da gangan suka yi shiru har Alhaji ma sai ya ji. Rahama ta ce a ya Umar ya ce likitoci sun ce kada a matsa mata fa. Hadiza ta ce baya dai son matsa mata ne, amma na taɓa ganin mai jego ba cin abinci kuma ba za ta ba yara nono ba sai shegen baƙin rai. Ni kam dama na ƙosa su fita don na ji zuwan ya Umar yau kam sai ya sallame ni. Ya zauna bayan ya ɗauko yarinyar. Ban san me yasa ya fi ɗaukar yarinyar ba. Maman ‘yan biyu na same ki lafiya? Banza na mishi ban ko kula shi ba. Ya ce yarinyar nan tana kama da ke sosai, shi yasa na fi son ta.
Na harare shi na ce, wannan ba damuwa ta bace, ni yanzu damuwa ta ka sake ni. Ban ma kaina adalci ba in har na ci gaba da zama da kai. Duk sanda na dube ka ina tuna wuyar da ka bani tare da baƙaƙen maganganun da ka sha gaya min, amma in ka sake ni zan yafe maka kuma raina zai huce. Ya tsugunna gabana ya ce, to wa zai shayar min da yarana? Ya kalle su ya kuma kallo na ya ce, wa zai kula min da su? Na ɗan yi murmushi sannan na ce, ka manta da Faridarka wacce ka ce ta iya yi wa yara tarbiyya kuma 'yar masu tarbiyya? Ya zauna ƙasa sosai ya ce, ban da magana a yau, amma ki yi haƙuri don Allah. Na ce, na daina yarda, kana mun wayo da yawa, gashi ka samu yaran da kake muradi. Sannan sallamar mama ce ta katse ni. Ina take marar hankalin yarinyar nan? Dan ubanki ba a bada nono, ni na baki nawa. Ta shigo da kaganta kaga ranta a ɓaci. Ta ce ba ta ‘yar ta bata nono ko in tsine mata yanzun nan, ko kuma ki biya ni nawa. Don kin sha wuya su suka ɗora miki, ba Allah ne ya ɗora miki ba. Gani nan tun daga haihuwarki na samu hawan jini, amma ban hana ki nono ba sai ke. Kuka na saka su momi suna ta ba mama haƙuri. Ta ce ita fa ba za ta tafi ba sai na ba su nono. Ta dubi ya Umar ta ce, kai kuma Faruk ba za ka gaggaura mata mari ba, yarinya marar jin magana. Ya Umar ya sa ta a cinyata. Momi ta ciro nonon ina kuka aka sa mata. Nan ko ta kama sai sha take. Shi ma yana bacci ya Umar don mugunta sai da ya taso shi. Shi ma suka sa mishi nono ya hau sha. Ranar kuka ne har da ciwon kai. Da daddare ya Umar ya shigo, da na ɗan dube shi wallahi duk ya rame. Ya ce, da me da me kike so game da suna? Gobe zan koma. Jibi za mu zo da mai Farida saboda tana Dubai, yau za ta dawo. Na dube shi na ce, ina ruwana da wani suna? Ni fa babban suna na ka sallame ni. Ya ce, zan sallame ki amma ki bari a yi suna mana. Na ce, ran suna? Ya ce, da daddare ba. Na ce, to shi kenan. Ya ce, to ki saki ranki ki dinga cin abinci kina ba su nono. Na ce, ni fa ba zan iya ba su nonon nan ba. Ya ce, ke da su ɗaya ne a raina, kin ji Asmi? Yanda ya maganar cikin muryar tausayi, don haka sai ya bani tausayi. Ya Umar ya kashe kuɗi ga sunan nan tamkar a ƙasa yake haƙo su. Ni kallon shi ma nake yi. Akwati saiti ɗaya ya mun guda biyar. Zannuwa 36, ga kiɗin mota 'yar mai kyau da ita sabon samfuri. Ga haji ga umara, sannan ga takardun gidan shi na nan Kaduna. Ya ce nawa ne halak malak, ko bayan ran shi ko ba ma tare nawa ne. Alhaji da mama faɗa suka kama yi. Wai duk iskancin da nake yi har ya burge shi ya min kyauta haka. Abba da Momi cewa suka yi babu ruwanku, wannan tsakanin miji da mata ne. Haka ya sa ni jin tausayin ya Umar, na san yana yi ne don duk in zauna da shi in daina maganar saki. To ni ba na son shi, haka ma ba na son yaran shi. Farida ma ta yi hidima sosai, dangi sun yi hidima da mu. Aka yi suna, yara suka ci sunan Momi da Abba. Kowa ya wadatu da kayan suna. Rago biyu, shanu biyu, haka ya Umar ya yanka. Daren ranar na jira shi don ganin takarda ta, shiru bai zo ba. Har sai da na yi bacci. Ya shigo ya je tsugunna gaban yaran ya musu addu'o'i sannan ya sumbace su. Ya zo kusa da ni ya sumbaci kumatuna sannan ya aje min wata 'yar farar takarda kusa da ni. Sammako ya yi don haka ba mu haɗu ba. Ni kan ban ma ga takardar ba sai da ina karyawa na ga takarda. Na ɗauka da sauri ina dubawa. To mai sauraro, a nan zan ɗan numfasa a cikin wannan littafi namu mai suna Fuska Biyu, wanda tsohuwar marubuciyar nan Halima Kemashi ta wallafa. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Domin yin like ɗin da kuma comment ɗinku yana ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku labarin. Mun gode.